An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da aka ji gwamna Baba Gana Umara Zulum na jihar Bare Barin Borno na baje buhun bugun gwamnatin tarayya da ya ce ya san dai a ƙarfi na shugaban ƙasa zai iya ƙaƙaba dokar haraji ta ƙarfi da yaji a wannan ƙasa. Amma da ya kwana da shiri, gwamnoni guda 33 ba sa tare da shi, kuma komai na iya faruwa. Ita fara shugaban ƙasa bara ta yi tana bararrakar Zulum na ta ce ya kamata a gaya wa duniya cewa sai da aka nemi ƙwararru aƙalla guda 80 kuma suka kwashe watanni 14 suna daddale bayanai akan samar da wannan dokar haraji, saboda haka 'yan Najeriya za su ji daɗi.
Alƙalin ba daga mabubuga jam'iyyar PDP na nuna da cewa jam'iyyar tana duba yiwuwan haɗaka da wasu jam'iyyu na adawa domin tunkara jam'iyyar APC a zaɓen 2027 da ke tafi. Sai da shi wani babban lauya ne da yake tattago tarihin da yake tuntuntunin tilaso shugaban ƙasa Obasanjo cewa fafutuka fa suka yi ƙungiyar lauyi na cewa a yi shekara 6 wa shugaban ƙasa wa'adi guda. Amma Obasanjo ya banke wannan kudiri da bai samu nasara ba.
Duk da kwarmata kwarmato da kwarorotan kwashe kafar 'yan ƙasa da ake ta faman yi biyo bayan cire tallafin mai a Najeriya, gwamnatin Najeriya ta ƙara daddagewa cewa cire tallafin da shi ya taimaka wa wannan ƙasa ma ta tsaya da kafarta. Tana mai cewa tana jin daɗin da ake ganin an yi a baya na farashi mai sauƙi dama na gaibu ne, ba zai daɗe ba. Tuni ma da gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara aiwatar da cire ₦50 ga duk wanda ya tura kuɗi daga 10,000 zuwa sama a bankunan yanan gizon da aka ce wasu ma yanzu sun fara gani a ƙas.
Da alamu dai kudirin garan bawul dokan haraji yana ci gaba da ganin shiru a zauren majalisar wakilai tare Nigeria. Da muko majalisar har yanzu ba ta yi matsayin da majalisar da ta Nigeria ta yi ba na karatu na biyu. Biyo bayan mababatan shawarwari da madaidawo daga rakiyan kudirin da wasu 'yan majalisar wakilan suke yi a sanadiyar gwamnoninsu. Sai dai ta ƙungiyar yakacin hanci da shawa da sauran laifuka ta ICPC ce da take ƙara haske cewa ya kamata majalisa ta yi dukkan maiwa na amincewa da dokan kudirin 'yancin kwaroroto da kwarmati. Ma dama ana buƙatar masu kwarmatin su ci gaba da toga da sililin masu danna dannan kaya na cin hanci da rashawa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 3891. Da alamu dai duk da irin tarin tilin kuɗin da ake ganin ana tunkuɗa gwamnatin tare Najeriya biyo bayan cire tallafi da ƙara ƙaruwar farashin dala a kasuwar duniya, gwamnatin tana ci gaba da sassaƙe ma'aikatan da aka ce yanzu haka ma dai babban bankin Najeriya yana ƙoƙarin ganin ya wartaki ma'aikata akalla guda 1,000. Ɗaya daga cikin manyan jaridun Najeriya dai ta ruwaito cewa yanzu haka labari na ƙarƙashin ƙasa da aka ƙyanƙyasa mata ya tabbatar da cewa babban bankin Najeriya CBN ya riga ya gama ƙoƙarin ƙwaƙule ma'aikatan guda 1000 don ganin an ɗauki matakin saisaita bankin. Da aka ce wannan ƙoƙari na ƙwaƙule ma'aikatan guda 1000 zai ƙwaƙule kuɗi akalla naira miliyan 50,000. Sai dai shi tsohon shugaban ƙungiyar ma'aikata a Najeriya kuma tsohon gwamnan da yanzu ɗan masarjan tare Najeriya ne, Sanata Adam Oshiomhole, ya gaya wa duniya yake cewa a irin yadda ake gudanar da ƙananan hukumomi a Najeriya, shi fa yanzu babbar buƙatar shi shine a baiwa ƙananan hukumomi cikakken yancin gashin kai kawai, ko da kowa wushe kuɗin za su yi. Oshiomhole da ke jirge jawabi a wajen wani taro na rana ta Litinin a babban birnin tare Abuja domin duba ga yancin ƙananan hukumomi, ya ce a gaskiyar magana babban abin da ya kamata shine ko da ma dai shugabannin ƙananan hukumomi sace kuɗi za su yi, gara a ce akwai barayin kuɗin gwamnati guda 774, wato adadin ƙananan hukumomi kenan. Mai ko a ce ga gwamna guda ɗaya ya wushe kuɗin shi kaɗai, da ya ce wannan ma dai wata hanya ce ta ƙara faɗaɗa kuɗin da za a kashe a wannan ƙasa. Sai dai kuma hukumar da ke hana lamushe kuɗin ta EFCC ta bulla tana tabbatar da duniya cewa ta yi wani gabjejen kamu da ba taɓa yi a tarihin hukumar ba. Har ma hukumar na cewa kwashe shekaru 21 da ta yi da kafuwa a Najeriya, ba ta taɓa ganin irin wani makahon kamu da ta yi irin wannan a gaban kotun da yanzu ta samu wata kadara mai girman gaske ba. EFCC ta Ce yanzu dai kotu ta sahale mata a matakin ƙarshe cewa ta mallaki wani gabjejen rukunin gidaje a babban birnin tare Abuja wanda ya kai faɗin murabba'i 150,500, wanda cikin wannan fankacecen fili da ke babban birnin tare Abuja a cewar hukumar ta EFCC akwai gidaje ɗaya bayan ɗaya har guda 753 da kuma wasu ƙananan gidaje duka a cikin wannan filin da yanzu an mallaka. Hukumar ta EFCC ta ce wannan ba ƙaramin kamu ne ba. Mai yiwuwa sha'awar ci gaba da kamun kamo dukiyoyin ƙasa da ake sacewa kuma ya sa hukumar kwakwar kwakulo kuɗin da ake cinyewa ta kwarar EFCC kenan, wato ICPC, ta bulla ta bakin shugabanta tana gaya wa masa tare Najeriya cewa su yi wa Allah su gaggauta ganin sun amince da ƙudurin dokar nan ta tonan silili da za a yi kwarmato akan wani suke kwashe kuɗin Najeriya. Da shugaban hukumar ta ICPC ya ce wannan tsari na kwarmato zai tona sililin masu sace kuɗi, kuma idan aka sashi a doka to komai ya riga ya zo da sauƙi.
Ɗan Najeriya da yango hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC tana ƙarin hasken cewa ya dai kamaci Majalisar Tarayyar Najeriya ta aminta da dokan 'yancin 'yar kwarmati da kwaroroto masu toga da sililin waɗanda suka ja kaya na ƙwayam suka kimshi. Ta yi hanyar majalisar kuwa ta aminta da wannan ƙudiri, domin dai magana ce ake ta cewa masu ɗoga da sililin su samu haka da zai ba su daman ci gaba da toga da sililin su. Tuntun ake ja kiri-kiri da shi abin ya ci tura dan ɗai jagororin Najeriya ba su buƙatan kwarmatin nana. Yau ɗan Najeriya ya ce masu kwarmatin ma fa sun daina, da a ƙarshen ƙarshe dai su ake tattagowa a ce sun yi kwarmati ba tare da izini ba, babu hujjoji ƙwarara daɗa, kuma duk ƙarya ce tsagwaranta wanda aka yi kwarmati ya ja na ƙwayam, to ba za a yi mai ƙarya ba sai an gaisi dimin da'ima. Ɗan Najeriya ya ce da yau masu kwarmatin nana ma daga sun yi kwarmatin kafin a zo a duba sai a kyankyasa ma mai kaya kwashe kayan shi. Ƙarshe idan aka zo sai a ga ba komai, a ce mai kwarmati ya yi ƙarya ya yi sharri. A ƙarshen ƙarshe sai ga yana fafutuka wurin ceto kai ne. A Najeriya ya ce shi ya sanya da yawan Najeriyawa ba su muradi su yi kwarmatin nan. Sun dai gwammace kawai su sa ido a yi ta jan kayan nan na ƙwayan su yi haƙuri kawai, a ƙarshen ƙarshe a gawa gari ya waya.
To sai dai daga zauren majalisar dattijan tare Najeriya da ake ta taɓurza game da ƙudurin dokar harajin da Tinubu ya tura. Dan majalisar jan tare Najeriya shiya ta ɗan jihar Kaduna, Sanata Barista Ibrahim Khalid Soba ne. Ya bule yana tabbatar da duniya cewa babu yadda za a yi wannan ƙuduri da zai tagayyara talakawan wannan ƙasa. A ce ya tsira a Masar da ya ce burin burin ma aka yi da aka yi wancan karatu bayan sun tafi aiki. Aka yi ƙoƙarin ganin an ƙuga ƙudurin da ya ce duk da haka dai sun tabbatar da sun tuttuge shi.
Wannan kuduri tun lokacin da kawo ta, ina tabbatar maka cewa mun yadda cewa ba za mu amince da wannan kudurin ba. Musamman ganin cewan gwamnoninmu 19 da su sarakunanmu na arewa gaba ɗaya sun zauna sun yi taro, bayan sun gama taro sun tabbatar cewa wannan kudirin zai ci cutar da arewa. Sannan kuma aka zo kwamitin ita kanta wanda take ba shugaban kasa shawara dangane da tattalin arzikin ƙasar Najeriya, su ma suka nuna cewa ya kamata a ije wannan, a jingina wannan kuduri har sai an sake yin bincike. Shi yasa mu ma muka nuna cewa ba za mu amince da wannan kudirin ba. Duk inda aka je aka dawo, kudirin nan ba za ta taimaki al'ummar Najeriya ba, ba za ta taimaki al'ummar arewa ba. Saboda haka wannan kudirin ba ta da kyau, kuma ba za mu yadda ba, kuma ba za mu sa hannu a kanta ba.
To sanata, wasu na cewa ai ku a majalisar dattijai an riga an bari ta shanye karatu na biyu, me ya faru?
Eh, to abin da ya faru shine wannan lokacin da ranar Laraba aka zo aka ce ana son a kawo wa'yansu masana a irin wannan harajin don su ma sanatoci bayani. Na aka yi takaddama, har ma waɗansu daga cikinmu wanda ina ciki mun so mu fita daga cikin majalisa domin mu nuna rashin amince da wannan tunanin cewa a kawo su ma don su bayani. Saboda tun farko mun riga mun yadda cewa wannan kudirin in an kawo ta ma ba za mu yadda ba, kuma ba za mu sa hannu ba. To amma daga baya aka ce a zauna a saurare su. Aka saurare su ranar Laraba da tunanin cewa ran Alhamis za su zo ne a musu tambayoyi dangane da wayansu wanda suke tunanin su yi musu tambayoyi dangane da wannan kudirin. To sai kasance cewa to tunda ba wai za a yi karatu na biyu ba ne ba shi kuma a cikin order paper ɗinmu da muke amfani da shi. So tunaninmu shine wannan ranar ba za a yi wannan karatun ba. Don haka yawancin 'yan majalisu, musamman sanatoci, sun tafi wayansu ayyuka na daban. Kamar mu mun tafi Rivers, Port Harcourt don wani aiki daban. Sai kawai muka ji an ce an kudunduno wannan ranar Alhamis.
Lokacin da 'yan majalisar sanatoci da yawa ba nan, an kawo domin a wannan karatu na biyu. Kaji dalilin da yasa kenan aka yi wannan karatu na biyu. Amma Lawal Isa, ina son tabbatar maka kada mage bayan ka ba ne. Don an yi karatu na biyu ba shine cewa an gama wannan dokan ta riga ta tabbata ba ne. In Allah ya so yadda, mun sake yin taro bayan mun ɗauko consultants ma da suka duk ƙara nuna mana hasken cewa wannan ƙuduri da aka kawo za ta cutar da 'yan Najeriya. Za a ƙara ɗora ma mutane haraji. Sannan waɗanda za su amfana jiha biyu ne kawai za su amfana da wannan, daga jihar Lagos sai jihar Rivers. Don haka jihohi guda 34 ba za su amfana ba, in ma banda ainihin tattalin arzikin su da yake suke samu ya kasa. To wane ne, wani irin mutum ne zai tunani cewa ga halin da ake ciki, ana cikin wahala, sannan a ƙara ma mutane haraji domin ana son a ƙara kuɗi? Sannan kuma jihohin da irin namu arewa inda ba su da kamfanoni masu yawa kamar Lagos, ya kasance cewa harajin ma da za su samu zai yi ƙasa. To ta ya za a yi a biya ma'aikata na albashi? Ta ya za a yi a taimaki al'umman wa'innan jihohin? Don haka wannan ƙudurin za ta cutar da ba ma ainihin arewa kaɗai ba ne, za ta cutar da arewa da kuma sauran jihohi 34 in ban da Lagos da Rivers. Don haka mun yadda, mun amince cewa wannan ƙudurin ba zai je ko ina ba. In Allah ya so yadda, za a yi fatali da ita domin ba ta da amfani, za ta ƙara mana wani ma jama'a, musamman talaka, ana cikin wahala, sannan kuma za ta ƙara wahala. Don haka ina so in tabbatar maka, in Allah ya so yadda, wannan ƙudurin duk da ta tsallake karatu na biyu, to ba za ta tsallake karatu na uku ba. Kuma za mu duk yadda za mu yi cewa wannan ƙudurin mun kashe ta, mun tabbatar cewa ba a ta amfani ba. Saboda haka ina so in tabbatar ma al'ummar mu su yi haƙuri, muna nan kan bakan mu. In Allah ya sa da sai mun ga ƙarshen wannan ƙuduri da aka kawo zauren majalisa, musamman masu kishin arewa a majalisar dattawa. Mun yi mitin, kuma ko yau ma mun yi mitin cewa duk yadda za mu yi mun kashe ta insha Allah.
Wakilin al'ummar shiya ta ɗan jihar Kaduna, Sanata Barista Khalid Ibrahim Soba kenan, lokacin da yake ƙarin haske game da ƙudurin dokar haraji ta shugaban ƙasa Tinubu da ya ce za su tunkuɗe ta. Yana mai tabbatar duniya cewa yanzu haka ma suna ta taron tattauna domin tabbatar da sun tunkuɗe ƙudurin da ya ce birin birin aka so a ƙulla, amma dai wannan ƙuduri ba zai taɓa tsira ba.
To sai dai a gefe guda can shi babban lauyan Najeriya Wole Olanipekun da bula yana to gaɗa gaɗan sililin yadda suka yi ƙungiyar lauyoyi tare ƙasar nan da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo a lokacin da riƙe da madafi iko. Da cewar Wolan, babu yadda ba mu yi ba mu faɗi Obasanjo cewa ya taimaki Najeriya wurin aminta da wa'adi ɗaya wa shugaban ƙasa na shekaru 6, idan ya yi shi kenan. Babu wani wa'adi karo na biyu da shugaba zai yi in ya karkare wa'adin shekaru 6. Amma Obasanjo ya sa kafa ya banki wannan kokon bara ta ma ƙungiyar lauyoyi ta tare ƙasar nan. Muna ji muna gani haka kiri da muzu Obasanjon ya aminta da cewa sai dai a yi wa'adi na shekaru 4 karo biyu. Wanda gashi nan ya zo babu abin da yake sababa a Najeriya illa matsaloli da daman gaske. Domin dai ba da bayan kashe kuɗaɗe da ake gudanarwa na zaɓe a karo biyu. Wannan yana ƙara ba da daman miƙe kafa wurin aikata cin hanci da rashawa. Da ma dai karfa karfa na shugabanci da da yawan jagororin da aka sanya su a madafi ikon suke ci gaba da yi. Shi kuwa can a gefe guda, ɗaya daga cikin jigon jam'iyyar PDP kuma ɗan majalisar wakilai tarayyar Najeriya Ugochinyere Bula yana tabbatar da cewa fa dole dole tabbatar da al'ummar Najeriya cewa ya zuwa yanzu fa sun riga sun duka wurin tabbatar da ganin cewa an samar da wata haɗaka da jam'iyyar PDP domin tabbatar da ganin cewa an samu haɗakan da shekarar 2027 jam'iyyar adawa za su iya tunkara jam'iyyar APC a wannan ƙasa. A cewar Ikenga Ugochinyere, akwai buƙatan samun haɗin kai domin tunkara jam'iyyar APC ma dama ana buƙatan nasara shekarar 2027, domin dai alƙalin ma na nunar da cewa akwai jam'iyyun adawan da suke fafutukan gari sun yi haɗaka da jam'iyyar PDP domin a tafi tare kafin zaɓen 2027 domin tabbatar da ƙwace nasara hannun shugaba Tinubu jam'iyyar APC. Su kuwa can a gefe guda jagororin jam'iyyar PDP daidai suke faɗi wa 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP cewa su yi dukkan mayuwa na kwakulo kaso 2 cikin 3 na jagorancin kwamitin zartarwar domin tattaunawa da yin taron da zai magance matsalolin jam'iyyar PDP. Tsohon sakataren PDP a tare ƙasar na Umar Ibrahim Tsauri ne da ya tabbatar da hakan Da cewa shi dai suna sa rai gwamnonin jam'iyyar PDP su game kai domin samun kaso biyu da zai ba su dama na ɗaukan matakai da daman gaske wurin getta shugabancin jam'iyyar PDP da ma dai ɗaukan matsayin da zai kai ga jam'iyyar PDP ta gyara matsalolin ta da take fama da su yanzu haka. Dama dai sashi na 31(5) cikin baka na kundin tsarin jam'iyyar PDP ya tabbatar da cewa kaso biyu na kwamitin zartarwa na iya yanke hukunci akan dukkanin lamuran da ya shafi shugabanci ko ma dai jam'iyya, domin tabbatar da cewa an gyara ta da ɗorewar jam'iyya, a daka su yi dukkanin mai yiwuwa na haɗa wannan kaso biyu. To sai dai a gefe guda shi limamin jawo hankalin jagorori kan fita haƙƙin talakawa, Honorable Ubala Salman Duna ne ya bullo yana ci gaba da zazzage bayanan jan hankalin jagororin wurin fita haƙƙin talakawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina so in yi kira ga sanatoci, ga shugaban ƙasa, ga 'yan majalisu da su ji tsoron Allah. Su tuna mutane suka zaɓo su, amma suke sa su a cikin bala'i don su faranta ma mutanen da ba su zaɓo su ba, mutanen Legas rai. To mutane, wannan ya ishe mu ishara. Kun ga yadda ake, mutanen Legas ba su zaɓa mutumin nan ba saboda sun san waye, amma mu muka ansa kayan shi muka zaɓe shi, ga result, gashi muna biya yanzu. Da wanda suka ci kayan shi da wanda ba su ci ba suna ta tsinuwa. Ya kamata mu gyara, su ma ya kamata su gyara. Kuma ina so in yi kira ga shugaban majalisar wakilai na ƙasa, Tajuddin Abbas, ya ji tsoron Allah. Wa'innan mutane 160 da wani abu da ya mobilizing na su sa hannu a passing abin nan into bill, don girman Allah ya ji tsoron Allah, ya tuna da wanda suka zaɓe shi. Don girman Allah ya tuna ma da wanda ba su zaɓe shi ba. Wallahi duka haƙƙinsu yana rataye a wuyansu. Duk abin da za a ba su ko Tinubu zai ba su, wallahi Allah ya ba su abin da ya fi wannan. Wanda Allah ya ma arziki na musulunci, Allah ya gama mishi kowane arziki a duniya. Wannan kenan. Zalunci baya tabbata, ƙarkenta ladama ne. Wannan mulki ne na fir'aunanci, mulki ne na jabbaranci, kuma Allah ya raba mu da mulkin fir'aunanci. Yau ina Hamana, ina Lamarudu, ina Ƙaruna? Ya kamata duk mu rinka tunawa da wannan. Allah yana jinkirta ma azzalimi. Wannan tax reform din, Lagos ake tura ma arziki, yanda ko an raba kasan suna can sun tsaya da kafansu, mu kuma ko rarrafe ba ma yi. Ka kalla station na wutar lantarki, Lagos kadai tana da guda takwas. Duk arewacin Najeriya muna da guda uku, da Kano da Kaduna da Plateau. Yanzu duka an rataye ne a wuyan Plateau, sauran duk sun lalace stations din, amma su suna da guda takwas standard. Wannan kawai ya kamata a tausaya ma talaka. Don Allah mu gyara, dukan mu bayin Allah ne. Wallahi za mu je gaba gare shi, duk abin da muka aikata, da mu masu surutun nan, da ku da kuke yi a aikace, kuke kwashe kayan mutane, ba kwa tausaya musu, ake ƙwace dukiyar mutane ake san musu. Wannan subsidy din an ƙwace dukiyar mutane ne, amma sai an yi wata 2, wata 3, sai a ba su shinkafa, sai a ba su kaza, sai a ce an koma da su mabarata, an koma da su kaskantattu, bayan dukanmu bayi ne na Allah. Ka tuna da wannan mutum Ashaqaha wanda ya soke taguwan Annabi Salihu. Annabi Salihu ya yi musu magana akan taguwan nan, taguwan Allah ne, ka su soke. Suka ƙi ji saboda yana shan ruwa wannan satin, wannan satin su zo su sha ruwa. To dabba kenan, sun hana shi ruwa, sun soke shi, Allah ya darkake su. Ina ga 'yan adam da marayu da jarirai yau da ake kashewa, ba abinci, ba ruwa, ba wuta, kuma ga haraji da za ku kakaba musu. Mutum ko ya so ko bai so ba, za ku cire through BVN din shi, verification number na banki wanda kowa yana da shi. In ma mutum bai da banki ajiya, za ku cire wajen siyan kayan abinci, zai gani abu ba wai doubling zai ba, zai tripling. A halin da yanzu mutane ke ciki, in ba a ba su haƙuri an tausasa su ba, me za ku yi musu? Kuma bindiga ta kashe, yunwa ta kashe, kidnappers su kashe. Kai, isni zalimi na badala. Shi yasa mu dawo magana Annabi Salihu. Suka karyata Annabi Salihu, suka ce fakazzabuhu fa aqaruha, suka soke taguwa suka kashe. Shine Allah ya musu fadandama alaihim, ya darkake su, fasawaha wala ya hafu ququbaha. Ya ce duk abin da zai faru ya faru, in akwai wani consequence da zai biyo ba. Allah ya san ba abin da zai biyo ba, amma ya ce in akwai abin da zai biyo ba, wala ya hafu ququbaha. Ba ku gagar Allah ya muku haka ba. Kuma ina so in ƙara tunatar da mutanen masarautar Zazzau, sauran kwana 43 a yanke shari'a. Allah ya ba mai gaskiya gaskiyan shi, kai mare gaskiya ka bar musu abinsu, ka bar musu abinsu, yawwa, ka bar musu abinsu, saboda za a je gaban Allah. Yanzu ka kalla wannan kamfanin shugaban kasa, banda Najeriya ina ake haka? Kana shugaban kasa kana ba kamfanin ka kwangila, Hitech, kwangilan naira tiriliyan 15 daga Lagos zuwa Delta, hanya ba ruwansu da arewa. Yanzu ka kalla wannan wanda za ta rinka ansan tax ɗin nan na duk Najeriya a Lagos, kamfanin nan da take Lagos, sunan kamfanin da za ta Ansa wannan tax din na duk Najeriya tana Lagos, ita ce Rematic. Kana jin sunan Rematic, ka san kamfanin suwaye, ka san nawa ne ne. Openly ake abin nan, ba a ɓoyewa. An raina mutane, an ce siyan mulki aka yi, an tara malamanmu da manyan, an ce siyan mulki aka yi. To yanzu ne lokacin da ya kamata tsofaffin gwamnati da gwamnati su ce Allah ya tsine ma wane, sai su ce Allah ya tsine ma duk wanda ya sa hannu talaka ya shiga wannan kunci, wannan hali da ake so a ƙara fadawa da shi bai wanda yake ciki. Remis ko Remic, kana jin sunan ka san kamfanin wane ne, su za su rinka ansa. Ya ilahi alam, ya zami yi a tausaya ma talaka, kan wanda ya tausaya mana, amma a tausaya ma talaka don Allah. Kuma ku sani kowa zai tashi a matsayin bawa ne ran kiyama, ba shugaban kasa, ba sarki, ba gwamna, ba senators, ba honorable. Innal afdal rahmanu afda. Kusan wannan. Assalamu alaikum.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Tura kenan. Yake ci gaba da ƙara haske na kire-kire da ma da ya fayyace bayanan jawo hankalin jagororin kan fita haƙƙi na talakawa.
Daga dagar dargar da gargazar kudirin dokar haraji na shugaban ƙasa Tinubu a zaman zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya kuwa, wakilin al'ummar Bakori da ɗan masu wakilan tarayyar Najeriya Honorable Abla Balaraba Dabai ne ya daddale dalla dallan dalilan doke wannan kuduri na dokar haraji ta Tinubu, da ya ce a gaya wa duniya ba yadda za a yi su goya wa abin da zai cutar da al'ummar su baya.
Bai tsallake na biyu kamar yadda ka ce a majalisar wakilai, ya dai tsallake a majalisar dattawa, amma a majalisar wakilai ba a samu fahimta ba balle har ya tsallake karatu na biyu. Dalili ko shine idan na ce maka kowane 'yan majalisa ma ya fahimci abin da ke cikin wa'annan dokokin da aka kawo da gyare-gyare, to na yi maka ƙarya. Magana gaskiya ita ce dole ne a haƙura a bar mutane su fahimci abin da ke cikin dokokin nan, a tattauna su, inda duk wani ya ga za ta yi mai illa ya kawo uzurin shi kuma a gyara, inda za ka ta taimaki mutane to a yi a faɗaɗa ta da za ta taimaki kowa da kowa su ma a gyara. Mu a shirye muke, duk abin da zai taimaki mutanen mu anan muke, duk abin da zai cutar da mutanen mu ba mu da hannu a ciki, ba ruwan mu, ba za mu sa hannu a ciki ba saboda mu wakilan mutane.
Kana nufin yanzu mu ce kai ma kana tare da al'ummar da suka tura ka kenan, ba a yi cimin daraba wasu 'yan majalisai da suka yi shiru ba su ce komai game da wannan abu?
A ƙwarai ko, ai duk abin da zaka nema na rayuwa na zaman duniya, duk abin da an ce Allah yana tare da wanda ya amfanar da jama'a. So abin da zai cutar da jama'a bai kamata mu sa hannun mu a ciki kwata-kwata ba. Ni ban tare da duk wani abu wanda zai cutar da jama'a ta, ko ƙaramin ƙananan hukumomi na guda biyu da nake wakilta, ko jiha ta ko ƙasa ta, ba zan yadda ba zan sa hannuna ba.
Amma ran kashe wasu mutanen suna cewa wannan fa abin, wasu takwarorin ku 'yan majalisa suna cewa kamar zai kawo mu ci gaba ne, Najeriya za ta ƙara bunƙasa musamman yankin arewa.
Fahimtar su kenan, fahimta ce yadda suka fahimta kenan. Mu kuma yadda muka fahimta muna ganin za su cutar da mu. Saboda haka a zauna a baje abin nan a faifai, abin da aka sa da aka ɓoye aka hana mutane su gani, a baje komai, kuma kada a ce za a tursasa ma mutane. Da kwai dokar da ta yi da ta shekara 10 kafin a tabbata ita a majalisa. To saboda me ake so a ƙaƙa ba mutane wa'annan dokokin na haraji yanzu? Ba dalili alaji, ya kamata a yi haƙuri mutane su fahimta, a kirawo jama'a, a kawo ra'ayi mutane da kwai mabambantan ra'ayoyi, a saurari kowa, a yi ma dokokin nan kwaskwarima yadda za su kare haƙƙin kowa, sannan sai a zartar da su in za a zartar.
Wani kira za ka yi musamman ga sauran 'yan majalisu na wakilai sannan kuma da takwarorinku na majalisar dattawa game da wannan dokar da ake so a kakaba?
Ai na gama magana cewa a yi haƙuri a baje komai a faifai, kowa ya kawo ainihin abin da yake ganin zai cutar da shi a hidda shi, abin da zai amfani jama'a gaba ke ɗaya a sa a cikin wannan doka, sannan sai a zartar da ita. Mu bamu da matsala da wannan. In dai abin da zai taimaki jama'a ne, mu hannun mu na ciki, abin da zai cutar jama'a kuma ba hannun mu a ciki.
Wane kira za ka kare ga musamman al'ummarka ko kuma yankin jihar Katsina da ka fito?
To su mai da hankali, wannan ya zama mabuɗiya, ya kamata idanun mutane su buɗe su koma ma harkar noma gadan-gadan, dan ba ma jihar Katsina ba, ba Najeriya ba, Afirka kanta ba ta da abin da ya wuce noma da kasuwancin da ya shafi noma.
Wani mutane za su ce to ana so a yi noman na yankin arewa na, amma rashin tsaro ya gallaba jama'a haka da sauransu, ta yaya za a yi wannan?
Yauwa, alhamdulillah. To kaga idan dai dan jama'a ake yi, to a mai da hankali abin da duk zai kawo zaman lahiya da kwanciyar hankalin jama'a su koma gonakin su yi noma, to a tabbatar da shi, a tsaya a yi shi fi sabilillahi, a taimaki jama'a kawai.
Wakilin al'ummar Bakori da ɗan jan jihar Katsina masu kilan tare Najeriya Honorable Abdullahi Balaraba Dabai kenan, lokacin da yake daddale dalla dallan dalilan dungure kudurin dokar harajin da shugaban kasa Tinubu ya tura a majalisa. Yana mai gaya wa duniya cewa babu yadda za suna ji suna gani su bari abin da zai cutar da al'umma ya tsira. Shi ma tsohon na masukilan tare Najeriya daga jihar Naija Malam Abakar Cika Adamu Ya cicciɓo bayanin baje wa duniya dalla-dallan abubuwan da aka kunso a cikin wannan kuduri. Yana mai cewa bayan cutarwa a wajen rabon kuɗin da za a tattara na haraji, akwai maganar ƙara dankar wasu haraje-haraje akan al'ummar da mutane ma ba su gane ba.
Muna sa rai in Allah ya yarda a yanda aka ɗauko matakin nan da kuma waɗannan manyan majalisa suka yi, za a yi watsi da ita. Amma in ba a yi watsi da ita ba, na tabbatar maka komai ya tafi. Kuma abin da na ji abin kunya, Zulum ya yi magana, ya ce eh, ba su yadda ba saboda section 77 da ta nuna yadda za a raba kuɗin nan bai dace ba. Amma abin kunya da na ji, mutum kaman Zulum, gwamna kaman Zulum da kake a mulkar ƙasar da kusan sun kusa kaiwa a gwiwansu saboda talauci, wai baka iya hitowa ka yi bayani akan ban yadda ma da ƙarin harajin, amma maganan yadda za a raba harajin nan ba duk suka raja'a. Mutane ba sa maganan cewa za a kai wa harajin nan daga kashi 7.5, za January za ta koma kashi 10, 2020 za ta koma kashi 12, a 2030 za ta koma kashi 15. Babu mai magana wannan a duk cikin shugabannin nan. Haba jama'a, haba jama'a, wannan akuba da muke samu da wahalan nan da muke sha da talaucin nan da tsadar rayuwa gabaki ɗaya, a ce kuna ji kuna gani sai dai ku yi magana yadda za a raba kuɗin. Gaskiya raba kuɗin ma zai shafe mu, mun sani ba ku kaɗai da ke gwamnati, da in ba ku biya albashi ba kasuwa ba za ta motsa ba. To saboda haka ba shi ba kamata a ce ma suna tausayawa, suna maganan har gwamnatin nan ta kare a ce kana ƙara matalaka a haraji. Ya muke ji mutane nawa ya suke iya cin abinci yanzu?
Amma gaske ne banda maganar da su gwamnoni suka fi damuwa da ita na kason wannan kuɗin haraji, akwai maganar wannan ƙarin kun haƙaƙe a ciki, akwai maganar ƙarin kuɗin harajin VAT?
Akwai harajin waya ma. Waya ma za a fara cajin ka, in kai wayan ₦100 za a caje ka naira. Akwai ƙarin VAT din. Wato abin da ke damuna ma, kaga harajin nan da duk kake gani, kai in kai amfani da abu a nan, ko da wayan ne ko da harkar banki ne, harajin a Lagos ake cajanta. Shi yasa Lagos ake ƙoƙarin a bata harajin ya wuce hankali. Shi wannan Tinubun da ka gani, kwamishina, ministan kuɗi da ministan shari'a, dukkansu kwamishinoni ne a lokacin yana gwamnati. Sun yi ƙoƙari su yi mamaya su ɗoki a harajin nan gabaki ɗaya, a ce duk abin da aka samu a Lagos na Lagos ne. Kuma abin da aka samu a Lagos nan, kamfanonin nan, in kamfani ya yi taliya, ana cin taliyar nan arewa. Don me dan an caje shi a Lagos a ce na Lagos ne, kashi a ce a ba su kashi 60 a sabon tsari.
Tsona masu gilan tare Najeriya daga jihar Niger, Malam Abubakar Cika Adamu kenan, lokacin da yake tsatsefe bayanai akan irin harajin da aka daddankara cikin kudurin dokar haraji na Tinubun, da ya ce a tabbatar da duniya akwai cakwakiya cikin wannan, kuma dole a ɗauki mataki.
Bisa dai daga ci gaba da take taka da madai kai kawo da ake kan kudurin dokan garan bawul wa doka haraji a wannan ƙasa. Rotin da yake na da cewa dai ana ci gaba da kai kawo akan doka harajin. Har ma dai dokan a zauren majalisar wakilai tare Najeriya ya yi ta kwan gaba kwan baya. Da ƙarshe ƙarshe dai majalisar wakilai tare Najeriya ta kaɗayan jaridan da ta ce za ta yi zama domin tattauna batun. Amma dai bata samu matsaya ba. Ƙarshen ƙarshen da dolen dolar ta na da cewa da yawan 'yan majalisar wakilai tare Najeriya dai suna tsoron gwamnonin sun da ba su ra'ayin garan bawul wa doka harajin, kuma suna tsoron idan suka aminta da shi gwamnonin su su balle su a shekarar 2027. Yunkurin tattauna akan kudirin garan bawul wa doka harajin da an ja kawun majalisa da ta haya ɗan Zariya na ayyana cewa sun janye shi, ba za su yi shi a yanzu ba, domin da ya rahoton na da cewa 'yan majalisu wakilai 73 daga arewacin Najeriya sun banki wannan kudiri. Ana kuma ƙara samun rinjayen 'yan majalisar wakilai tare Najeriya da suke ƙara nuna da cewa ba su lamunci wannan kudiri da ake na maimar garan bawul ba, musamman dai 'yan majalisu daga arewacin Najeriya da tuni gwamnoni suka riga suka yi musu barazana cewa su aminta da kudirin fa su dawo gida su yaba wa aya zakin ta kafin zaɓen 2027, domin ko ba za su ga da kyau ba daga gwamnonin da suke da ta cewa a cikin harkokin zaɓukan fidda gwani na jam'iyyarsu. Sai dai shi can a gefe guda tsohon shugaban ƙasa Jonathan dai akan gashi yana ƙarin hasken cewa madaman Sim Fubara na jihar Rivers zai dukkan mai huwa wurin gyara matsalolin jam'iyyar PDP a jihar Rivers. Da maɗaya rikita ta rikitan da ke faru a jihar Fato zai zamo wani janar ne a siyasance. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan da ya roƙi al'ummar jihar Rivers cewa su mara baya wa Sim Fubara domin samun zaman lafiya da ci gaba a jihar ta Rivers.
Da coci dai ya kamata shi ma Fubaran ya yi dukkanin mai yiwuwa wurin mai da hankali akan yi wa al'umma ayyuka domin tabbatar da garcewa kashen kashe dai ya zamo jagora da ke cike da fikira da basira na jagoranci. Janata ya ce na san gwamnatin Fubara kana cikin matsaloli da ƙalubale, amma dai idan ka yi fafutuka wurin getta waɗannan ƙalubale, a ƙashen kashe fa za ka zama gogaggen shugaba da ke cike da fikira na magance sarƙaƙƙun matsaloli.
Daga dagar dargar dire dalla dallan bayanai domin kakkange tsare-tsaren gwamnatin tare na jan take ta jefo 'yan Najeriya kuwa. Gwamnati aka ji ta bula tana gaya wa duniya cewa ko da ake ganin yanzu ana ta kwarmata kwarmato da kwarorotan kwashe kafar 'yan ƙasa biyo bayan tashin farashin mai. Wannan kuma ya biyo bayan rayuwar daɗi da aka yi baya ne wadda a cewar gwamnatin tarayyar Najeriya. Rayuwa ce aka yi ta gaibu da ƙarya kawai, dama ba ɗorewa za ta ba saboda an dinga tunkuɗa kuɗi ne a tallafi ba tare ana da kuɗin ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne wata tilawa a wajen wani taro a wannan rana ta Litinin da ya ce ya kamata a gaya wa 'yan Najeriya cewa cire tallafi fashi ya taimaka wajen tattagar tattalin arzikin tarayyar Najeriya, domin ko da ba don haka ba, a cewar Tinubun, irin rayuwar jin daɗi da ake ta hanyar tallafi a baya, da yanzu ƙasar ma an riga an tumurmushe ta, babu maganar tattalin arziki kuma komai ya koma sahun farko. Yana mai gaya wa duniya cewa wannan cire tallafi da ya riga ya taimaka wa Najeriya, sai dai kawai kalilan da basu gane ba. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi gwamna Babagana Umar Zulum na jihar Bare Barin Borno na ƙara gaya wa duniya cewa ya san dai maganar dokar kudirin haraji doka ce da za ta jikkata 'yan ƙasa, musamman ma dai jihohi guda 33 zuwa da huɗu na Najeriya. Da cewar Baba Gana, idan zai gaya wa duniya gaskiya, faran kata kafatanin gwamnonin tarayyar Najeriya idan ba guda biyu ko uku ba, babu wanda ke tada wannan dokar kuduri, kuma ya kamata ya gaya shugaban ƙasa cewa ƙarfi da iko da aka baiwa shugaban ƙasa cikin kundin tsarin mulkin Najeriya zai iya ba shi damar damawa ta yadda ana ji ana gani a Najeriya zai karfa karfar ganin ya kuga wannan doka ta haraji a Najeriya, kuma koma me zai faru. Da cewar Zulum da ke zazzage wannan bayani a wata kafar talabijin a cikin wata tattauna game da wannan haraji, abin da ya kawai da ya kamata a gaya fada shugaban kasa shine ba girin girin ba mai. Da cewar Zulum, idan aka ce a ƙarshe an amince da wannan doka, to tunda dai gwamnoni mafi rinjaye da talakawa ba sa tare da wannan doka kuma ba sa tare da shugaban kasa, to komai fa na iya faruwan da ya ce za a taka mugun tarkon da za a tunkuɗe gwamnatin ta hanyar zaɓe ko kuma wasu abubuwan da a cewar Zulum a gaskiyar magana amincewa da wannan doka na cike da zulumi. Sai dai kuma tuni gwamnatin tare Najeriya ta bara tana ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye game da wannan kudirin dokar da ce ya kamata a gaya wa duniya cewa ƙwararru gogaggu masana tattalin arziki fa aka tara har guda 80, kuma watanni 14 kenan daga shigowar gwamnatin nan aka zauna aka dinga nazarin ganin an kinkimo wannan dokar haraji. Saboda haka doka ce mai kyau, a kuma ci gaba da rungumar ta, za ta kawo mafita, kar a yi gangancin ganin an gungura da ita gefe guda. Mai taimaka shugaban ƙasa ta hanyar kafafen labaru Temitope Ajayi ta ce ta bulla a kafafen yaɗa labaru na zamani tana gaya wa duniya na rana ta Litinin cewa wata 14 aka yi ana wannan wahala ta ganin an girke wannan kudirin haraji, saboda haka bai kamata ma a doke shi gefe guda ba. Hakanan shi ma Bayo Onanuga da ya fito daga fadar shugaban ƙasar a yammacin wannan rana ya ce a gaya wa Zulum cewa zaman zulumin da yake cewa ana ciki gaba da wannan dokar kudirin doka fa ya nuna duniya cewa bai san me ke cikin dokar ba. Yana mai cewa dokar za ta sassauta wa kamfanonin da ake kamface musu kuɗi ne a matsayin haraji, za kuma ta taimaka wajen saisaita haraji, saboda haka ba za a tsiya ta wata jiha ba. Wannan kakkangiyar kariyar kare fada shugaban ƙasar kuma da ga masu magana da yawun shi har guda biyu sun fito a wannan rana na zuwa ne a daidai lokacin rahotanni daga sassan Najeriya ke tabbatar cewa yanzu aka dai gwamnatin tarayyar Najeriya ma ta fara aiwatar da ɗaya daga cikin haraje-harajen da ake cewa za a dinga tatse kuɗaɗe ga 'yan Najeriya ta hanyar cire ₦50 ga duk wanda ya tura kuɗi daga ₦10,000 zuwa sama a bankunan yanar gizon. Da wasu da dama suka tabbatar da duniya cewa sun tura kuɗi yau kuma an tsage musu wannan kuɗi. Shi dai wannan sabon tsarin harajin da aka hargitsa ƙasa lokacin da aka yi tajin tajin a baya akan wannan ka amma da shi an ajiye har aka yi yunkurin ganin an aiwatar da shi a watan Satumba wannan shekara, amma 'yan Najeriya suka dinga tada kayar bayan da aka ƙara tunkuɗe shi gefe da sai ko gashi daga shigowa wannan wata na 12 a wannan shekara an fara cire ₦50, ba wai kawai ga wanda zai tura kuɗin ba, a ko da tura maka kuɗi aka yi daga ₦10,000 zuwa sama, kana dubawa za ga cikin ₦10,000 ka an cire ₦50 a matsayin harajin da za a rinka zarewa duk wani ɗan ƙasa da aka tura mai kuɗin, da wannan kuma zai shafi harkar kasuwanci da 'yan kasuwa game da maganar tura kuɗaɗe. To sai dai kuma shi gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna kinkimar sabon kasafin kuɗin shekarar baɗi ya zuwa gaban masa a wannan rana, inda aka ga tarin tilin kuɗaɗe cikin kasafin da ba a taɓa irin shi a jihar Kaduna ba. Kuma gwamnan ya tabbatar da duniya cewa ai ilimi.
Ilimi ma tun da shi aka mai da hankali a gwamnatin jihar Kaduna, shi zai laƙume kaso mafi tsoka domin tabbatar da an tattage harkar ilimi da lafiyan da Malam Uba Sanin ya ce al'umma wannan gwamnati ta tasa a gaba.
Majalisa a kan kasafin kuɗi na 2025, kuma kamar da ka sani, a wannan kasafin kuɗi mun ba da ƙarfi ne sosai akan abubuwa kamar huɗu ko biyar. Shi wannan kasafin kuɗi ne jimilan shi biliyan 790. Abin da aka cire ma ilimi shine komi yawa, wanda akalla ilimi ya ɗauki kashi 26.5. Kuma abu na biyu shine harkar kiwon lafiya da ya samu kashi 16 ma ɗigo shida. Daga nan wurin akwai harkar noma, wanda shi kashi ya ɗauki sama da kashi 10 cikin wannan kasafi. Bayan haka mun yi kasafi musamman na taimaka ma mutane masu ƙananan sana'a da kuma gajiyayyu da matasa da mata. Shi kanshi an yi jimilan kuɗi sama da ya ɗauki kashi 13.2 na kasafin kuɗin nan. Sai kuma abin da ya shafi harkan makaranta, wato gina makarantu da ma'aikata, da kuma abin da ya shafi wato ma'aikatan makarantu kenan, malamai. Kuma a cikin kasafin nan za mu ɗauki likitoci da nurses, saboda kamar yadda ka sani harkar kiwon lafiyar nan mun na ƙoƙari mu ga cewa duk manya-manyan asibitocin mu guda 32 da ke jihar Kaduna, wanda a yanzu haka mun riga mun ɗauko gyara guda 13, duk za mu gyara su mai da suna na zamani. Kuma in Allah ya yarda za mu tabbatar da cewa harkar tsaro ba mu wasa da shi. Mun tsaya tsayin daka a cikin wannan kasafin kuɗi, za mu ci gaba da ba da ƙarfi wurin zaman lafiya da tsaro a jihar Kaduna, kamar yadda muke ƙoƙari yanzu in ka je Birnin Gwari, wasu ƙananan hukumomi irin su Giwa, abin da ya kama zuwa su Zangon Kataf, Igabi, Ƙaura, Kauru, duk an fara samun zaman lafiya. Kuma Allah da a wannan abu da muka ɗauko harkar tsaro za mu ba shi ƙarfi mu tabbatar cewa an samu zaman lafiya.
To a ƙarshe, mai kiran ka ga wannan majalisa?
To majalisa, kamar da ka sani, sai alƙawarin cewa an Allah ya da nan da sati guda za su ga mana da kasafin kuɗi cewa an tattauna da shi an gama da yardan Allah.
Gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna kenan lokacin da ya jirge kasafin kuɗin shekarar baɗi gaban Masar dokokin jihar Kaduna. Lokacin da yake karin haske game da wannan kasafin kuɗi da kuma irin curin kuɗin da aka mulmulo ɓangaren ilimi da lafiya da sauran sassa. Ya nuna cewa wannan ƙudirin kasafin kuɗi na shekarar baɗi fa ƙudiri ne da zai taimaka wajen tattagar rayuwar al'ummar jihar Kaduna. To sai dai kuma koma menene ma mu gefe guda za mu koma dan barin abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga ya karanto saƙon da masu sauraro suka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku roƙan mana Injiniya Suleiman Yahaya Richifa da Abdullahi Ambel Tudun Saibu su taimaka su samar mana da hanya da ta tashi daga Tudun Saibu zuwa Awai. Sako daga Idi Kwanti mai sayan masara Awai. Sako mana gaba kuwa ya ce daga Ado ɗan gani gidan wanzamai Doka Kudan. To shugabanni a dai riƙa cika alkawari. Mai wannan sako ko ya ce salama an ce ka ce demokuraɗiyyar Najeriya dai bata tsina nawa talaka komai ba. Saƙon Siraji Hayi Gada Nasaru. Shi kuwa magayakin shi ya ce habawa dan uwa, ka yi hankali da duniya, ina mai yi maka nasiha da ka guji cin mutuncin masu mutunci, don ita duniya ba farkon ba ƙarshen. Salam an ce ka ce ku miƙa mana saƙon godiyarmu ga malamanmu na Arewa da sarakunanmu da shugabanninmu na Arewa. Sako daga Alhaji Shu'aibu dan Alhaji Ɗahir mai man jariman Kambar Zaria. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin ma saura kwanaki 907 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerar suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsiko su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki rayukaccen rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula hada shugaba zurwa jabolan tuna baya ya tumfaye su cikayya na garangan wada Kwan jangalin hauro biyawa don ta tsake hauroran zuwa tsibirin Dangirai Ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u, ku da shan mundiriki, a mulaka'un a zurwa jabolan tuna baya, ki ayi na kwat a saraka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai, kowa ya ji janta ma hauro biya. Ya raganyar tarewatawa hauro biyawa udankala an karkara. A Zaɓi Sonkan dubu bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugabantar shirin. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.